Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Isra'ila ta yi kirarin kashe wani kwamandan rundunar juyin juya halin Iran a wani hari da ta kai a yau. 'Yan Najeriya da ke wato da yaƙin Isra'ila da Iran ya ritsa da su sun koka kan yadda har yanzu ba a kwashe su zuwa gida ba. Hakanan za ku ji cewar Morocco ta ce shekarar 2024 da ta gabata ce mafi tsananin zafi a ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yayin da aka shiga rana ta biyar da faro rikici tsakanin Isra'ila da Iran, ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce dakarunsu sun kashe wani kwamandan rundunar sojojin juyin juya hali na Iran da ke ba da horo ga ƙungiyoyin ƙasashen waje da ke goyawa ƙasar baya. Ministan na Isra'ila ya ce sun kashe Said Izaddin da ke baiwa Hamas horo ne a yankin Qom a wani hari da suka kai a yau Asabar. To ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ƙasarsa a shirye take ta hau kan teburin tattaunawa idan har Isra'ila ta dakatar da kai mata hare-hare kuma aka yi mata hukuncin da ya kamata. Abbas Araghchi ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Geneva bayan tattaunawar da suka yi da takwarorinsa na Faransa da Birtaniya da Jamus da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai. Ya ce a shirye wato ya ce shirin nukiliyar Iran abu ne da ke gudana ƙarƙashin kulawar hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, amma kwatsam Isra'ila ta kai wa cibiyar hari, matakin da ya ce ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Ministan ya kuma nuna rashin jin daɗinsa kan yadda ƙasashen Faransa da Burtaniya da Jamus da kuma Tarayyar Turai suka kasa yin Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai musu. Ministan harkokin wajen Ukraine ya ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya nuna halin ko in kula da shirin samar da zaman lafiya ƙarƙashin ƙasashen wato a tsakanin ƙasashen biyu, inda ma ya yi ikirarin cewa Ukraine mallakin ƙasarsa ce. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce Putin ya yi watsi da duk wani shirin zaman lafiya da Amurka ke jagoranta, don haka yake ganin cewa abin da ya fi dacewa da shi shine a tilastawa Rasha rungumar tsarin zaman lafiya ta hanyar hukunta ta. Dama dai a lokacin da Putin ke gabatar da jawabi a wajen taron tattalin arziki na ƙasa da ƙasa a St. Petersburg, ya ce mutanen Rasha da Ukraine abu ɗaya ne, kuma ita kanta Ukraine ɗin tasu ce. Sai dai shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya sha nana ta cewa Rasha da Ukraine ba abu ɗaya ba ne. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. 'Yan Najeriya da rikici tsakanin Isra'ila da Iran ya ritsa da su sun wato da suke ɓoye a ramukan ƙarƙashin ƙasa a Isra'ila sun nemi gwamnatin ƙasar da ta kai musu ɗauki don kwashe su zuwa gida daidai lokacin da ake ci gaba da musayar makamai masu linzami tsakanin ƙasashen biyu. A wata zantawa da wasu daga cikin da jaridar Punch ta yi a yau Asabar, sun zargi gwamnatin Najeriya da rashin ɗaukar matakan da suka kamata na kwashe su a kan lokaci, inda suka ce wasu ƙasashen sun yi nisa wajen kwashe 'yan ƙasarsu. To sai dai jaridar ta ruwaito cewa gwamnatin Najeriya ta ce tana nan tana neman izinin iyakokin ƙasashen da za ta yi amfani da su domin kwashe 'yan Najeriya sama da 1,000 da ke cikin ƙasashen biyu masu rikici da juna. Ƙungiyar IS ta yi ikirarin ɗaukar nauyin harin da ya hallaka sojojin jamhuriyar Nijar 34 tare da jikkata wasu 14. Hakan dai na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa a shafin na Telegram a jiya Juma'a. Dama dai ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce wasu 'yan bindiga sun kashe sojojinta 34 a wani hari da aka kai a ranar Alhamis wanda aka yi shi kusa da iyakar ƙasar da Mali.
RFI.
Tukar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kula da yanayi ta Morocco ta ce shekarar 2024 ta gabata ce mafi tsananin zafi a tarihin ƙasar da ke arewacin Afirka, bisa yadda alƙaluman yanayi na duniya suka nuna. Hukumar ta ce wato kowane wata a shekarar ta 2024.
Ta kasance mai zafi in banda a watan Yuli da kuma Satumba, inda a nan ne aka samu sauƙin yanayin zafin. A cewar alƙaluman, birane da dama ne suka fuskanci tsananin zafin da ya zarce maki 47.6 a biranen Marrakesh da kuma wato Beni Mahal a watan Yuli. A watan Agustan shekarar 2023 ne kaɗai aka fi fuskantar tsananin zafi a tarihin Morocco, inda ma'aunin yanayi na Celsius ya zarce maki 50.4. Kotu a Burundi ta tabbatar da sakamakon zaɓen majalisar dokokin ƙasar da aka gudanar, wanda jam'iyyar da ta kwashe sama da shekaru 20 tana mulki ta lashe. Sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar.